To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar Laraba da ke nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna ganin inda shirye-shiryen namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yanda shirin suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa kenan tare da babban bako kamar yadda kuke gani. To barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa, Fatima. To a yau bakon namu na yau, wato za mu iya cewa babban jigo ne a siyasar Najeriya, kuma wanda yake wato sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, kuma kamar yadda na faɗa babban jigo ne a wato farfajiyar siyasar ƙasar nan, wato Alhaji Faruku Ahmad Gusau, wanda yake Shattiman Rijiya. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Barka ka dai.
To ga maudu'in da muke ɗauke da shi na tasirin jam'iyyar PDP da ƙalubalen da ke gabanta. Farko mu fara kallon wato ita wannan jam'iyya mai adawa, da mai mulki ce amma yanzu kun dawo adawa.
Masu adawa.
Eh, ko a jihar Zamfara ma masu mulki ne kuka dawo adawa.
Na'am.
To mu fara leƙa jihar Zamfara mu ga irin shirye-shirye da tsare-tsare, musamman a ƙarƙashin shugabancin ku na yanzu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da kawo wannan lokaci. Shine abu na farko zuwa na wannan wuri.
Na'am, kare.
Da gabatar da shiri kuma gidan talabijin mai albarka.
Na'am, masha Allah, muna
Malam Umaru, mun daɗe muna tare da kai a siyasance da kuma zamantakewa.
Kwarai kuwa. Haka yake, ƙwarai.
Alhamdulillah, ita siyasa jihar Zamfara siyasa ce, wato muna siyasa a jihar Zamfara, gaskiya ban fahimci siyasa ba. So da yawa jihar Zamfara an saba da siyasa ana manahittar juna. Tun daga 1999 aka kawo jam'iyyu, suka zo aka ci zaɓe. Lokacin farkon zaɓen da aka fara na dawo demokuraɗiyya 1999, shine 1999.
Tara haka.
To ga sannan ana fara zaɓe daga ƙasa. Za a fara daga councillors, shine gunduma, sai ƙananan hukumomi, su ne ƙananan hukumomi da local government kenan. Sannan a yi jiha, sannan a yi tarayya. Da babu hukumar zaɓe ta jiha. Idan aka yi zaɓe bai ɗaya za a yi. To a wannan lokaci da muka shiga zaɓe, har wasu suke ikirarin cewa jam'iyyar PDP tun daga farko ba mu da tasiri. Wannan faɗa ce shafi labari.
Labari, shafa labari.
To da aka zo zaɓen ƙananan hukumomi, muna da lokacin JB Yakubu yana kantoman mulki na wannan lokaci. Muka ci ƙananan hukumomi cikin 14, muka ci tara. Wajen dakale aka dakale muna biyu, muka koma bakwai bakwai. Aka zo zaɓen state assembly, muka samu kusan raba daidai. To ga gwamna ma da aka yi zaɓe, Yarima da shi da MZ Anka, 1999 nake faɗa ma.
Na gane, eh.
To
NPP ta samu ko APP za a ce?
APP ce.
Ta samu nasara.
To ita siyasa gaba ɗaya ita jam'iyyar PDP jam'iyya ce wadda take kan da miya sha a wayanka. APP ma cikin jikinta aka hizge ta aka yi APP.
Cikin jikin PDP?
PDP. Don ka a zo babu yawwa su shugabannin da suka zo an hada da 'yan siyasa da tsohin sojoji, suka shiga aka yi yaƙi gwamnatin Sani Abacha.
Ta yaya?
Wannan lokaci sai a gudu ma tun 1998 ba a iya taron siyasa, ana gudu. A je Kwatano, a je ne ana ta wannan. To tun sannan aka kawo ƙungiya, tun tana G14 ta kai 18 13, har ta kawo kanta PDP, aka tsere ta jam'iyya. Kaga wannan lokaci da an nanace da zaɓuɓɓuka tun daga ƙasa a yi sama, to duk da an yi daidaita siyasa. To sai aka ɗauki ƙananan hukumomi aka danka ga jihohi, su gwamnoni suka yi ta Cika tashi na.
To wannan wata doka ce ta ƙasa ta sake sauya kundin tsarin mulki, ko ya aka yi wannan, ko dai kama karya ce ta siyasa?
Su gwamnoni su suke nema, suka nemi haka, saboda babu inda kuɗi suke in ba ƙaramar hukuma ba. Idan da za a bar ita gunduma ta ƙaramar hukuma da ta mazaɓar kansala, sai su hima gwamnan jiha aiki, saboda dukiyar da ake tura musu za ta amfani, don ita ƙaramar hukuma ita ce kusa ga talaka.
Ko haka yake ƙwarai.
To in ma gwamna bai yi aiki ba, sai ka ji ƙananan hukumomi na faɗa da shi. To ina da gashin kaina, ya za a yi? To shine suka lalata wannan abu, suka yi ta aka jawo aka maishe su ke shirya zaɓe.
To ban katse kawa ko in ce ban tare numfashinka ba, mu kalli maganar tsige mataimakin gwamna da aka yi a jihar Zamfara. Wasu suna ganin cewa a PDP din a jam'iyyance kamar ba ku ɗauki lamarin da tasiri ba, inda ake ganin waɗansu jihohi ɗin har sun shiga kotu, har sun samu nasara cewa gwamnan da musamman na Ebonyi da ya canza sheka ya koma wata jam'iyya, kotu ta ce ta sauke shi daga kan mukaminsa. Amma a Zamfara kamar lamarin naku ya ke ganin ya sha bamban.
To alhamdulillah, ita za Zamfara, ko ka gane yadda na ce ma akwai jahiltar siyasa. So da yawa dai wannan magana tsige mataimakin gwamna, warko dai ya taho bisa rashin sanin doka da oda. Dan an yi watsi da doka da oda. Zaɓen da aka yi tare aka zaɓe su, kowa ya sani jam'iyyar PDP ba zaɓe ta ci ba. ANPP ce ta APC ta zo suka ci ƙuri'a 500,000 da wani abu. Waɗa cikin gida suka je suka kai kansu ƙara tun daga lower court, ƙaramar kotu ta ƙasa. Aka ce zaɓen da shi Excellency Abdulaziz ya yi ya yi daidai. Su Kabiru Marafa suka ɗauki ƙara suka kai Sokoto Court of Appeal. Court of Appeal ta ce a'a, ba a yi firamare ba, ba a yi raba gaddama cikin gida ba. Su kuma su Abdulaziz suka ɗauka aka je Supreme Court. To da Supreme Court ta tashi hukunci, sai ta zo ta kawo cewa i lalle ta yarda da abin da appeal ta yi, don haka abin da APC ta samu duka an ƙone ƙuri'arsu. To kuma an riga an yi zaɓe, mu mun shiga zaɓe mun ce ƙuri'a 189,000. To sai
a matsayin jam'iyya ta biyu.
Ta biyu. Sai da sai aka ita kotun Supreme Court suna son su yi bahasi, sai suka ce jam'iyyar da ta yi na biyu, kuma jam'iyyar da ta yi yawan ƙuri'a, ba wani fati ba. To da an ka zo, mun tsaye da 'yan majalisa guda 24, mun tsaye da rep guda bakwai, mun tsaye da sanata guda uku, da gwamnan shi Matawalle tare da Excellency Mahadi. To sai aka ce to mu duk waɗanda mun ka tsayar, ɗan takararmu guda ɗaya faɗi, saboda akwai FRM, wata ƙungiyar jam'iyya mai zuma a ƙasar Ɗan Sadau. Sai aka ce cikin state assembly, to ita ma ita ta yi na biyu. To an ka ce to an bata. Sai muna tashi da state assembly guda 23 cikin 24. To kaga wannan abu, maimakon mu gode ma Allah, mu yadda Allah ya yi mana wannan gata, wasu zo sun ci zaɓen su, da yake ba haka Allah ke nihi ba, ya ɗauki mulki ya bamu. To sai aka zo kuma maimakon a yi amfani da wannan dama mu gode ma Allah, sai kuma wani haraka ta shaidana sai ta shiga ciki, sai aka manci Allah. To lokacin da mai girma gwamna Matawalle zai koma APC, ana jin raɗe-raɗe. To har dai ma ya koma, shi mataimakin gwamnati ba zai bin shi ba. Duk abin da ya kawo Bandarwa bai bi shi APC ba ne. To kuma ita rashin bin shi, sai mu ma muka tsaya cikin exco na jiha, tun daga jiha har local government har gunduma, ward kenan. An kwashi mutanenmu. Ni dai a jiha, ni cikin working committee mu 14, kuma muna da exco, in an hada da working committee da executive na jiha, za mu kai kusan 40 da wani abu. Cikin 40 ɗin nan ni ɗai ne rage. Ina sakataren watsa labarai, ni ɗaya ban bi gwamna ba. Shi kuma mataimakin gwamna cikin mulki, shi dai bai bi gwamna ba. Sannan cikin state assembly kuma akwai wani Salihu Ibrahim daga Zurmi, shi ɗaya Cikin majalisa. Sai sun ka koma 22 da wancan na jam'iyyar mai zuma. Sai kuma National Assembly, cikin bakwai guda ana ce mai Kabiru ya Classic daga Mawara da Anka, shi ma bai ba.
Duk dai ba ku wuce ƙwaya biyar.
A yan kaji daidai an nema mu cikin rauni. To ta haka muka shigo, muka hada, muka yi ta faɗi ka tashi. Wata rana shi mataimakin gwamna, an yi wani hadari, bandit sun shiga sun kashe mutane. Shine yana nan Abuja, sai tattaki ya ce a tare shi ya je gida don a yi jaji. Sai aka ce to, muka shirya mutane za su tare shi, muka zo don iyakanmu da Zamfara da Katsina. To wannan abu, gwamna ya ga an haɗa crowd sosai, za a raka shi je gida, sai ya ce rally ne, ana ta kashe-kashe mina ne. Sai suka yi wani yunkuri. To dama ita uwar jam'iyya ta PDP ta ƙasa, da zarar abu ya samu ɗanta, sai ta kai ƙara daga nan sama. Ta kai ƙarar jam'iyyar APC cewa ta ɗauki damata don ana ce mana zaɓen kotu, an ɗauki abin da zaɓen kotu ta yi an kai ma wata jam'iyya. An ce wani jam'iyyar APC ba za ta sake mulkin Zamfara ba sai 2023 an sake shiga wani zaɓe. To sai gashi kuma kaddara ta cimma gwamna, don kawai ma in kai ga kawai abin da ya fara kawai wata jiwa wanda mutane ke cewa, don ne ma ɗauki akwai jiwa ba zato don su ce a jehe mutum ya daga daga inda yake. Sai gashi uwar jam'iyya ta kai kara, ta ce bata yarda da abin da Matawalle ya ba, a dawo mata da mandate ɗinta. Aka shiga kotu, ana ta shiga. Sannan kotu sai ta gitta wani abu, saboda akwai hadari in sauran gwamnoni kawai irin Kogi da sauransu inda aka yi impeaching na abin ga. To shi bai kai kara kahin a kai ga impeaching ɗin shi ba. Mu uwar jam'iyya ta yi kara, da ta yi kara, shi kotu sai ta sa wani kangi saboda gudun abin da zai biyo baya. In ana shari'a ga kotu, baka da damar ka jawo wata magana baya ka ce za ka yi magana akan abin da kotu take ciki, saboda bata yi hukunci ba. To sai kuma kotu ta sake gwamawa, sai ta ce wa akwai court order cewa ko tunda sun yi yunkurin su kira shi don wannan taron da an ka yi na taron shi muka kai shi gida, sun yi kunkuri majalisa cewa ya zo majalisa ya ansa dalili ana bandits. Gwamna hona nan Abuja don ana kashe kashe mutane, sai sati 2, sati 3, sati 4, har wata ma yana yi. Amma shi wanda ya shiga garin Gusau, an ce a'a, wai ana kashe kashe mutane, ya zo yana buki. To kaga suka yi yunkurin su kira shi mataimakin gwamna cewa ya zo ya ansa. To sai ita wannan kotun sai ta ce ta sa court order, ko kira ko binciken wani abu ko impeachment, ta sa kangi, court order, kada a sake kiran. To kaga an samu, sai suka lafa kawai, sun yadda da abin da ita kotu ta ce. To sai kuma daga baya, saboda an ga abubuwa, sai muka zo muka ta kiran mutane. Kai, akwai saura Shatima na nan da sauran wasu makarabai da sun nana. Aka yi ta kiraye kiraye har muka zo muka yi shirya, aka yi caretaker. Ran da za su koma APC, ita PDP da ke kasan jam'iyya ce mai tunani, ana gobe.
Ita PDP?
Eh, tunani gare ta.
Za mu zo daga baya.
Ka gane, ita tunaninta, to ga gwamna zai ɗauki jam'iyya ya koma wata, kahin a roshi, kahin ya ta ya koma wata jam'iyya, ana gobe zai koma. Yau sai ta ce ta roshe kowa hannu. An yi dissolving exco tun daga ward har local government har jiha, cewa an kore mu, an dakatar, babu wani mai kiran kai ne yawai shi yana da makami kaza. Dalili, kada a tahi gobe a ce ni wani mai mukami kaza, ni an riƙe da local government ko ni an riƙe da mukamin jiha, daga yau na bar jam'iyya ta PDP mai mukami kaza, na koma APC.
To dama ba ka kan mukamin.
Ba ka to da wa za ka tai ka an babu. Sannan kuma ta shi a gurguje ana koma kuma sai aka hada wani kwamiti na mutum 11, aka yi caretakers waɗanda za su riƙe. Su kuma da suka je sai suka yi caretakers na local government, su kuma aka yi caretakers na mazaɓu. Muka ta shiri, muka yi wajen wata 4 muna ta yadda za a caretakers da za a yi zaɓe na ward, gunduma.
Hai na zaɓe na local government har na jiha. Tun daga na gwamna bai ankara ba, muka yi namu lami lafiya lau. Muka zo muka yi na local government lafiya. To daga nan ne za a zaɓi waɗanda za su zaɓe mu jiha mu 39. Kaga ga muna delegate ƙasa.
Eh, sosai.
Amma shi gwamna bai fahimci cewa saboda dama shige ma PDP 211 ya shige ta. Ita PDP kafa kahohi gare ta, ko ni da nake cikin ta har yanzu ban san ta kowa da ake balantana haya ga sai ya bari aka hada delegate. Muna delegate wajen 1400 da wani abu, iyaka su taso su zo da kwata su ce sun zaɓi mutum 36, 39.
Sai tafiya.
Gwamna bai ankara ba. To a sai mun ka ce to za mu yi convention, wai congress, wanda za a zaɓe mu.
Haka.
To sai aka sa ni ma zai takarar sakatare, aka sa exco dai aka hada. Sai saboda gwamnati ce mun san rudani na iya shigowa, sai ni da yake cikin ta PDP nake tun daga 1999, wahala ta ni sani a jihar Zamfara.
Ba daɗin ta
Saboda ban san daɗin ta ba a jihar Zamfara. Sai an bugo ni nan ne muka haɗu har da kai, mu haɗu da abokinka.
Sosai.
In na ya zama in koma in ga iyali, gudun hijira nake yi.
Haka aiki.
To Sai na yi wani tunani, idan muka ce tun da gwamnati mun ga yana hizge-hizge, so ya kai hana congress ɗin ga na jiha a ce an zaɓi shugabanni, tun da ya ce ba mu da kowa. Sai ga mun zaɓuɓɓuka lami lafiya lau, muna gudanar da komi, ga za mu yi na jiha. Sai ni tunani ce to a yi venue guda uku inda duk za a yi congress ɗin.
To saboda
Saboda gudun haɗari. Muka je muka gyara wani hili jiniar gidan abin nan ne na baban shi mataimakin gwamna.
Aliyu
Muka share, muka yi, aka sa venue, aka sa runhuna, aka yi komi.
Kamar can za a yi.
Kawai can za a yi. Ai da sahi dama kwana 3 mun samu labarin za a afka muna, ka fahimta? Sai muka ce to bari, bai san ɗaya na biyu ba, bai san na uku ba.
Ba. To.
Ana zuwa da safe ko da aka waye gari muka isko duk an kona wuri. Kuma da ranar kata abin gani. Sai kuma kaddara ta ci su. Muna da muna lalabe, ba su san gari ba. Ni kuma muna da muna ta communication ta ku wuri kaza. Kuma ranar ne ranar da za a yi zaɓen.
Ranar za a yi.
To da nan muna da abin ga flat ɗinmu, sai muka yi moving zuwa wannan venue ɗin, ko muka yi zaɓe, aka zaɓe exco guda 30. Ga gwamna nan yana shirin ya wace taro, muka Kawai sai ji kuma ka ɗauki gidan rediyo na FM na federal government suna yi, yana zanne yana ji ana cewa ana jefa kula, ga kuma bidiyo ga shi yanar gizo.
Sai ji labari. Amma ba san ina ba ne.
A an san wurin. Sai muka je kwaban da soja, amma ba mu haɗi ba.
Amma kuma
Ko sadda muke announcement ba mu ce ga inda za mu yi zaɓin ba.
Lalle kuwa.
Kwana 4 ana announcement za mu yi taro. To kaga hankalin shi ya tattaru, sai ta ce inda aka kona, inda Allah ya tona asiri muka san shi yasa aka yi.
Amma ba To Amma konawar yawa bata zama faɗuwa ce wataƙila ta ɓata gari ta zo daidai da zama ake ganin kamar Kamar wasu ɓata gari suka shirya
Kawai yaya? A to ai da kuma inda Allah ya tona asiri mu ba mu gane wanda ya yi ba. Akwai wata gidan talabijin wanda shi ma yana dan hidima, wani ana ce mai da ta Anas. To yana sa irin mu yan adawa mu shiga mu caccaki gwamnati. Live TV ce, ana ganin ta cikin social media na Website.
Haka sosai.
Sai aka turo su yara, sai suka zo cikin bincike, sai aka kama su huɗu. Sai suka ce ai gwamnati ta turo su suka ƙone wannan wurin shi, aka ƙone mai studio.
Ta turo su. To studio na
Sannan inda ya ka abubuwa.
To.
Sannan kuma sai suka sake cewa ai su ne suka ta jiya, duka ba kwana 3 ba tsakani, kuma su ne suka je wurin mu suka kona.
Duka har asiri ya
Duk asiri ya tono. To kaga mu alhamdulillah mun je mun yi zaɓen, babban da bai zace an yi zaɓen ba kuma an yi zaɓen. To wannan magana cigewa, ka gane, sai suka dawo da ita kotu. Muka shiga wata ranar Litinin, sai lauyan mu na PDP sai ya kira ga ita kotu cewa a haɗa ma shi lauya na APC, tun da sa ne magana gaba tana kotu kuma akwai court order. Don haka ana jin wani an za a yi ai calling din shi for impeachment, za su yi kwamiti a sanar da wannan lauya cewa wannan abu da suka yi sun saba doka. Sai aka ce to lauya, kaji an ce mutanen da kake kariya suna can sun kuma ci gaba da abin da an ka ce su hana su bari. A to sai kuma da suka zo sai ya ce shi bai yarda ba. Sai shi lauyan mu sai ya ce to ai yayi undertaking cewa duk abin da ya faru baya, ko tsigewar da suka kira shi ko miziri ya faru da clan nashi, To ya saba ma doka. Ya ce to shi bai wanda take, amma shi constitutional lawyer ne, ya san doka, wannan abu za ta faru ba. To cikin haka ne suka shirya wannan su tsige. Dama sun shirya su tsige. Ka san dalili?
Eh, saboda ka ce bai bi.
Eh, bai bi shi ba. A hirgita shi yaron, an gan shi kawai shekarun shi sun yi kasa, mai shekara 40 ne da wani abu.
Haka ne.
Wai a hizgi ya maza maza ya to shi ko lauya ne.
To shi deputy gwamna?
Lauya ne. An ce abu na kotu, to da an ce za a yi ma kana ma damuwa. Sai ya zani ne ya ce shi yana bin case yana kotu, da haka da an ce za a tsige shi bai resign, yana nan mataimakin gwamna. To kaji abin da gobe ma za a shiga, za a yi addressing na kowane ɓangare, kuma a matsayin mataimakin gwamna za a yi case din.
Zaɓen. To a yanzu, har yanzu kenan kuna da
Ita kotu ba ta ɗauki cewa an tsige shi saboda ta san bata da wannan labari, shafa labari su ne. Za ka ce ka tsige mutum, wata drama ce an ka shirya a Zamfara. Wasan kwaikwayo ne aka shirya don a hankali, kuma ya ƙi resign, ya zo ya tsaya yana matsayin mataimakin gwamna, kuma ya zanna nan har an ka kawo yanzu watan mu 7 muna shari'a. To shi ne ka ji an shi na Obayi, sai sun ka ji an fara rangadewa. To sai game da duk tsigewar da suka yi, to sun tsige, akwai sauran wani abu? Babu. To sai kuma abin da ya biyo bayan tsigewar, cewa ga wani gwamnati zaɓe ya ci da ƙuri'a 393,300 da yan figures, ya ci zaɓe. A shi dama ce ta PDP, ƙuri'ar PDP ce ita ce ɗauka ya je kai ma APC. Mu ma abinda an kasa ga certificate na Bello Matawalle, Muhammadu Bello Matawalle, PDP, People Democratic Party stroke PDP. Ai ba ce to kana ɗaukar yanzu in ka te certificate, ce kawo certificate ɗinka wanda an ka baka, wanda aina ta ce ta tabbata kai ne.
PDP ne.
To shi kenan kuma sai mazan APC. To shi a dalilin da bisa samu ka kai kotu. To don haka shi ya koma can, kuma waɗannan 'yan majalisa da suka ce sun bi shi da suka duk babu su ga maganar mulki, ga maganar oda, don sun tsige. Wannan tsigewa ce tasu ce suka yi wancan, wadda bata shahi ainihin doka ba, don abin da babu baka tsige akwai. Ka fahimta?
Eh, babu ne ba zai tsige.
Zai ji da akwai. Ka gani, su tarkace ne da ƙananan yare ne da aka sa da kuma ruɗa su da za a yi a ɗauki duk kuɗi cewa kuku za a mai da su bisa za su sake zaɓe 2023. Kaga shi duk mai mukamin zaɓe shi dai a ce ya koma, ko ma ya daidai ko bai daidai ba, shi dai ya koma. To ka ji dalilin duk irin abubuwan da za ka haka mu ba mu ɗauki mataimakin gwamnati mu tun da muna kotu, kuma kotu ta ce ka abin ga kuma alƙalin sai ya ce, ka gane, alƙalin cikin jawabi ya ce akwai wani turanci da ya nasu can nan ko excuse, in an ka ce a yi wani abu to zai zama wani abu da zai biyo bai da kyau. Ka san dalili? Su 'yan majalisa din ba mai immunity cikin su, ba mai kariya.
Babu, babu.
To kuma an ce in za a bar jam'iyya sai da rikici. Gwamna ya hito ya ce ba rikici bane, ganin damar shi ce ɗauka. Su ma sun ce ganin damar su suka koma.
To an samu matsala.
To kaga an samu matsala. Shine in za a fara kwamewa, su za a fara kwamewa, don ba dokar da ta kare su. To ga ma mai dokar ta bata kare shi ba, shi na mai an rangaɗe an ce an kore shi, sannan a gaggauta ainihin ta kaza da kaza ta tura 'yan takara su fati su kawo kuma replacement.
Wanda mai ma
Ba fa zaɓe sa sake ba.
Ba fa zaɓe ba.
Ita PDP duk wanda ta kawo za ta ce ga wanda ta kawo, suna mai suna kaza da sauransu, shi zai zan mai matsayi kujera.
To amma har yanzu, Shatima Rijiya, akwai rauni da ake ganin jam'iyyar PDP tana da shi a Zamfara, duk da saɓani da rigingimun cikin gida da ita APC ɗin bayan komawa Matawalle tsakaninsa da Abdulaziz Yari da Sanata Marafa. Ya kake ganin tasirin da za ku iya yi a zaɓen 2023 ɗin?
To ita jam'iyyar APC gaba ɗaya babu ta.
A jihar Zamfara?
A mulki wadda za ta je ta ce har ta tsaya takara.
Oho, tun da babu.
Ba ni baka sirrin abin da zai biyo baya. Saboda baiwa a ce executive person ya zo ya riƙe executive office ya yi signature review. To wannan sauran bayani yana nan, za mu shiga kotu.
To signature, sa hannu biyu kenan.
Duk abin da Mala Buni ya shirya za mu tabbatar da shi ba tabbatacce ba ne. Da haka wani ce tun daga Najeriya, duk abin da APC za ta yi Doka za ta biyo bayan su, ko za ka ji nan ba daɗewa ba da Allah. Don haka don mun shiga takara da ba muka na biyu. Duk zaɓen da aka yi ana ci ana kada mu, PDP ce ke zaɓe. To da haka ita APC ƙungiya ce, ƙungiyar nan kuma haɗaka ce, an tattaru ne zo na zo na zo a dai kori PDP. PDP ce ta cika sata, ta cika su ne mandahana, su ne kaza, su ne yan Boko Haram, su ne kaza, duk abin da ka sani, duk tarkacen bannar da aka zara. To sai zan bannar da muke yi lokacin daga 1900 zuwa 2015 duka bata kai kashi 35, amma alherin mu kuma an ki kasa faɗi. Mu muka kawo railway ɗin gada Buhari ta buɗe, mu muka kawo wanga ma salula gada aka cewa a kira kana can kana can ƙauyen ku. Duk abin da aka kawo na alheri, mu muka yi UBE muka tabbatar, mu muka yi almajiri school, university guda tara Jonathan ya yi a arewacin Najeriya, muna da bakwai, kudanci na da uku. Wannan ba da arewa ba ne. Duk wannan alherin ba sai gashi su sun ce na iya za su canza mai daga naira 80 ma da muke ma, amma sai da mai naira 50, har da shi shugaban ya ta kuka cewa naira sai ya mai da mai ƙasa ga 50, ana cuta. To yanzu nan muke sayan mai. Kaga wannan duk abu abin da suke bannar da ake yanzu a wannan lokaci na lokacin wannan gwamnati ya kai kashi 75, da muna da shi kashi 35, kuma ya ja baya, yana ta jan baya. To sai gashi ɓannar da kashe mutanen da takin da bandits da hilanin da aka ce suna taro, duk abin da ba duk sai aka zo aka shahe ma PDP kuma ma ba a yi komi ba lokacin ta na banna.
To yanzu kamar bari ba mu da isasshen lokaci ne, Shettima Rijiya. Wannan kwamitin nan na sasanci tsakanin, wato kana da ƙwarin gwiwa na cewa PDP za ta iya sake dawowa ta karɓi mulki a bayananka, amma ƙalubalen da ke gabanku shine wannan kwamiti na Ortom ya gaza ajiye inda mulki zai fito ko inda kujerar shugaban ƙasa za ta fito, ya batta buɗe. Wannan ku ba babbar barazana ba ce da ke fuskantar jam'iyyar ku ta PDP wajen sake dawowa karagar mulki?
To alhamdulillah, ita jam'iyyar PDP kahin mu ƙawata tana ƙungiya tun 1998, tun 1998.
Tana ji.
Tana ƙungiya.
Ji nawa kenan lokacin?
Da kahin mu yi constitution namu, sai da muka ɗauko constitution na Najeriya aka aje su, wagga ba ce cikin wani constitution eh an kai sa ta hau wannan ta ɓata constitution na Najeriya a daidaita sahu aka mun kai ta yi.
Har aka kare.
Har kare. Sannan cikin constitution ɗin mu gaba ɗaya babu zonal formula. Ka san dalilin yin zonal formula?
A'a.
Wani sasanci ne cikin gida, sai mun ka aje kundin na tsarin mulkin da tsarin mulkin jam'iyya.
dan a yi wata Maslahar kuma.
Eh, a ce a'a, PDP da za ta tsaye da ɗan takara sai ta auna shin wa ya dace ta ɗauko, sai an ka ce a ɗauko bai rabe. Kuma da za a ƙirƙiro APP ɗin wadda an karaba, sai aka ce a ɗauko kuma ɗan kudu.
Kuma.
To ka ji dalili, amma cikin kundi in ka zo ka diba ina an ka ce dole sai an ɗauko ɗan ƙasa Yarbawa?
Babu.
Babu shi. To kaga wannan abu ne aka yi sasanci saboda harkar Abiola wancan lokaci, su baban gida ana ta suka su, ana ta son, sai aka ce to cikin Yarbawa wa'adda dama kahin a yi su manyan da sun kai jam'iyyar sai suka ce sadda Abakar wanga na A shugaban gwamnan wanda ya shugaban ƙasa dan Niger ɗina.
Atiku Abubakar. Oho.
Abdulsalam Abubakar.
Abdulsalam Abubakar ta na.
Farko ya anshi mulki, daga an shi ya shawarci wasu manyan arewa waɗanda suke sun san sirrin Najeriya da sirrin Afirka da Najeriya, ya za a yi a samu daidaituwa. Na daidai sai aka shata wani abu. Na daidai a saki sarkin musulmi da su. Na biyu a saki Obasanjo. Na uku akwai guda da dambanci suka ba da shawara, kuma shi Abdulsalam ya ce ya sake su. To kuma an sake Obasanjo, kai ku dawo mana da shi, ko da an ka to Obasanjo gona ta ma an jingina da ita.
To, subhanallah.
Ita wannan Do an jingina da ita.
Eh, saboda halin kakani.
In ka ce to a sa shi, ka san dalilin sa ka sa Obasanjo ya yi Olu Falae dama dama ga nuna tahiyar da siyasa. Shi yasa sai aka jawo Obasanjo don a daɗaɗa mai Yarba, amma ba wani zonal formula dan an ce yanzu an ce kowa na dama. Constitution na Najeriya, ni nan ne, ni da kuɗi gare ni, Da kana cikin convent of sai takarar shugaban kasa daga Zamfara. To kaga wannan ba za a hana ne ba.
Wato amma kuɗi ai, ko da yake za mu zo watakila kan siyasar kuɗi ɗin, bai kamata a ce ta hana abin da ya
A to kai ko tun da dai ba kaza za a rinka taya ba kamar da uwayenmu suka yi. Ka san babanmu in za a yi kamfen na NEPU, ni babana dan NEPU ne. To haɗa kuɗi aka yi, sai an gama haɗa kuɗin da za a ɗauki hayar basukur, keke ke na go, sai ya ɗauko nashi kuma sai ya aza wanda ya lunka abin da an kawo. Ka kawo, na kawo, sai ya ce to a zo ga, sai shi kenan, sai ce ya ɗauki kuɗi ya ƙara a ta ya ɗauki hayan wani. Ka san abin da muka yi ta kamfe har ne ta ce ƙasar Sokoto, mun kai jiha da sarkin musu gidan sarauta, aka kada ƙaura, mun ka ce dan majalisar tarayya na NEPU. Gusau, yankin Gusau, mun ka ce dan majalisar tarayya. Ne yau in ta te kamfe abin da ka cewa, ka san sannan ana noman bauta na sarakuna.
Sosai sosai.
Sai dan NEPU da mun zo za mu wuce da kekuna, uwayenmu ba wani ba, uwayenmu sai su ce, "Kai, ku tashi yan wahala." Sai talaka ya ga, ah, ashe akwai wani wanda ya gani can wahala yake, sai sun ka rinka tashi ko an ka kasa yi musu yawa tare yawa ya ta yi. To da haka ne ta ci ƙasar, ta ci Gusau, muka yi dan majalisar tarayya, muka ci abin nan ƙaura, wannan Ali na Kura, wannan kuma shi Mamman na Ladi. To kaga wannan aƙida ce ta NEPU cewa talaka ya babauta abin da ba a sashi ba.
To Na'am, cikin mintoci 2 ko 3 da suka rage mana, akwai maganar da ake yi cewa yau ɗin nan tsohon gwamnan jihar Gombe, Alhaji ko Sanata Muhammadu Danjuma Goje, zai sauya sheka daga jam'iyyar APC zuwa PDP.
koma ya baka ne.
A jihar Kebbi ma ana zargin ko ana zaton cewa tsohon gwamnan Adamu Aliero shi ma zai dawo ita wannan jam'iyya ta ku ta PDP. A jihar Zamfara akwai wani yunkuri da kuke tunani akwai na samun manyan wato 'yan jam'iyyar APC kamar irin su Abdulaziz Yari ko Marafa?
To ita jihar Gombe, shi Dan Juma Goje da kace, to ɗa ne na PDP na asali, dan Abu Hashidu yake.
Habu Hashidu.
Shi ya yi shi gwamna, zai je sakan tenuwa ne an ka zo aka yi wannan.
Sosai ko.
Kaga da ya ce zai dawo gida, ita jini ce.
To ba mai hada shi.
Ba ita kawai kwal take. Ka san ba mu san kwal, amma dan kwal ai ra'ayin riƙau gare. To yan PDP ra'ayin riƙau gare su. In kana can wata jam'iyya ko yaushe tunanin haka kai wa ba ita bace, wagga wata lalura ce ta cimma.
Ba ka
To shi aje shi daban. Dan ya ce zai dawo gida, babu dai. Shi kuma da Aliyu da dama APP ce har shekara cikin tenuwa din shi ta biyu ya koma PDP. Kaga wanga haye yayi, ba dan gida bane. Sannan magana ita Zamfara ita kuma da za a yi, muna cin raɗe-raɗe, kuma shugabannin sun faɗa muna cewa a zo a zanna. Har aka zanna da gwamnan jihar Sokoto da shi Tahiru Bafarawa, tsohon gwamnan jihar Sokoto, da shi aka ce a yi forming committee. Ni ma ina cikin committee ɗin, sakatare da chairman. Amma mu gaskiya ba a zanna da mu ba, amma sun zanna da shi gwamnan jihar Sokoto a matsayin shi gwamnan na gwamnan forum, shi kuma wannan shi a Tahiru a matsayin shi elder na Northwest. Ana na ana negotiation cewa za a dawo, kuma za su yi meeting tsakanin yau zuwa gobe na yiwuwa ko za su dawo ba za su dawo ba. Illa dai condition da za a sa mu bai yiwa a ce a isko mu a cikin gida.
Kuma
a ce mu hita mu bar wasu gidan kuma su shigo su gaji gidan. Ka gyara gida a ce wai abin koko su ce su suna son a ba su mukami na kuma kaza na kaza. To mu ma za mu shata mu ma mukamin da muke so, wanda za mu ce shine mafi ala gare mu, saboda mun ɗauki cintattan mage, ita ce shine gwamna Bello Matawalle. 211 ya shigo, mun ba shi mulki ya amma su waɗannan sun yi shi al'umma, sun yi shi mutunci, sun yi shi alƙawali kuma su cika. Don haka kaga wannan abin muna zaton za su ɗara shi. In muka zo muka akan agreement, ba za su watsar da abin nan ba.
To Alhaji Shattu Bariji, ka koro bayanai, lokaci ya mana halinsa, sai dai za mu so wani lokaci kuma mu sake gayyato ka don mu dora daga.
To alhamdulillah, magana ba tsoron ta nake ba, ka sani.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar Laraba kenan daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin.
A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara kuma babban jigo ne a wato siyasar Najeriya, wato Alhaji Faruku Ahmad Gusau, wanda aka fi sani da Shattima Rijiya. A kuma madadin ita wannan hukuma ta wato Kaftan TV, muke cewa mu tara a shirinmu na gobe idan Allah ya kai mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar.